Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. A mutane da dama su ne mana magana akan sirrin kama ɓarawo, ma'ana sirrin dawo da kayan da aka sata. To wasu kuma da dama su ne mana magana akan sirri na aljana da muka sa Maimun na baƙar mage. To suna tambaya a wai akwai na baƙar akuya? To akwai shi. Shi matsalar sirri ne wadda dukiyar da ake samu ba ta ɓuya, domin ana tara kuɗi mai tarin yawan da kowa sai ya san kayan arziki. To insha Allahu idan dai an saci kayanka ko an saci ɗan uwanka ko an saci mashin ko mota ko babur ko wani abu dai da aka sata, ko kuma wani azzalumin mutum yana so ya ƙwace gonarka ko yana so ya ƙwace mashin ɗinka ko yana so ya ƙwace maka gida ko filinka, to insha Allahu in dai ɓarayi ne na sata, to insha Allahu da zafi zafinta ana yi maka satar yau ko kuma gobe, ba a so sata ta wuce kwanaki 7 ko kwanaki 3. To insha Allahu za ka samu baƙar akuya guda. To kowanne ɗaya za ka karanta tabbat yada, za ka samu kashin baƙar akuya guda 1000. Kowanne guda ɗaya za ka karanta tabbat yada ƙafa uku. A kowanne guda ɗaya za ka karanta tabbat yada ƙafa uku. Kun ka faɗa mutum ga yadda zai yi abun. To in aka samu haka kaga an samu mutum, amma ya zama a ce zo in maka, zo in maka, ba haka ake so a gina almajirci a kai ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Yanzu arama shi kamar ɓangaren wannan da nake kai.
Abin yana daga cikin abin da yake jan hankali, kaga ana ta sa abin, ana ta sawa, ana ta sawa.
Haka ne. To ai an misali idan fitar da wani.
Idan wani da ya tura min wani ɗawafi da ya yi min shekaran jiya, abin ya bani mamaki, ya ban sha'awa. To shi yasa za ka ga ko ka yi tunanin ya kamata ka gaza, sai ka ga ka ƙara jajircewa.
Haka yake arama. To ai shine nake gama arama, sai dai a lahira Ubangiji Allah ya biya irin wannan ai.
Allah sadakar mayu manja ake samu, sai a kewaye gefen tukunya ko a sa manja a cikin tukunyar, in ta fara hayaƙi sai a zuzzuba kayan, a sauke a zuba kayan.
To
To haka ake, wannan shine ake kira da sadakar mayu.
na'am. To yanzu arama idan misali na fara sa tukunya kama a zuba kayan, zan iya ɗan daga manja a ciki kenan a zana haka.
A bakinta za a zagaya da shi, sai a kawo murfinta sai a rufe. In mai murfi ce, in ma bata da murfi a rufe, in kuma ba za a rufe ba ma a bar shi haka.
Na'am. To Allah ya saka. Allah ya saka.
Amin summa amin, amin, amin.
Insha Allah inda ƙarin haske zaka ji ni ko gaba.
To ba komai insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, madalla.
Eh, na gode, na gode, Allah ya saka.
To amin, amin.
Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma a yi haƙuri da Allah, ban ma san odiyon na tafiya ba. To insha Allah, to kowanne ɗaya daga ciki haka za ka yi har ka gama dukkansu. Idan kuma satar aka yi, mu in kuma satar ta yi muni sosai, to insha Allah sai a karanta tabbata ya kafa bakwai bakwai a tofa a jikin wannan kashin akuyar. To insha Allah in dai wannan ɓarawo bai zo ba a lokacin da aka yi wannan aiki, to insha Allah da wahalar gaske ya wuce wannan ranar irin ta, insha Allah bai mutu ba. Wannan sirri mujarrabi ne. Haka idan aka samu gyaɗa 313, ita ma aka tofa tabbata da summa inna alaina bayana aka jefa cikin nono, to insha Allah shi ma aka sa ƙwarya da faifai da tardi da binta Sudan, to insha Allah shi ma duk inda ɓarawo yake bi iznillahi ta'ala, ko dai ya dawo da kaya ko kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka idan aka yi sata wacce ta ba da haushi ta girgiza jama'a, shi ma insha Allah idan aka samu 'ya'yan ƙirya aka tofa summa inna alaina bayana, summa inna alaina bayana da summan sarafu sarafa Allahu qulubahum da ya bunayya inna in takum misqalu habatin min khardalin fatakun fi sakarati na fis samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allaha latifun kabir. To insha Allah ita ma aka tofa ta kafa 111 ko a 'ya'yan tafasa ko wannan aka daure a bakin kyalle, in bakar sata ce aka sa kasan murhu aka kunna wuta a gurin. To in Allah da duk inda ɓarawo yake zai gaza ci, zai gaza sha, zai gaza wannan, sai ya dawo da kaya. Amma da Allah ba a cika son duka ba. Eh, sai ka karɓi kayanka ka sallami mutum, ko da babu kayan zai zo da lamuni shine ya ɗauka. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.